Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da uba ake ado, kashi na huɗu. To dakta, amma ban ji daɗin haka ba. Ka dai matsa ne, amma nan ina tunanin shine ƙasarka, tunda kana da shaidar zama ɗan ƙasa. Can kuma fa, ko kamar nika ba irin nasu ba ne. Idan ma kana cewa za ka koma ƙasarka, za a yi maka dariya. Ko ma yaya asali yake, ai asali ne ko? Dakta, eh haka ne. Amma na ce ni kam mahaifinka ba ɗan can ƙasar ba ne ko? Dan na tabbata a cikin mahaifanka akwai wanda ba a can yake ba. Shi ya saka kamanninka suka fito haka. Nan da ke yanayin Dr. Ahmad ya canja, shi ba ɓacin rai yake ciki ba, wani yanayi ne wanda duk kulafacin mutum ba zai iya gane wani irin mood ba ne wannan, ɓacin rai ko akasin haka. Dr. Faisal ya fahimci hakan, ya tsaya ya zuba masa idanuwa, yana jiran abin da zai fito daga bakinsa. Yanayin al'ada da yare ne kowa da nasa, ko a can akwai yaruka da yawa wanda za ka kamanninsu irin nawa. Ba lallai sai mahaifi ko mahaifiya ya kasance daga wata ƙasa ta farfata ko kyawawa ba. Mu ma muna da su a can, daga kaina ka ga misali. Akwai wanda suka fi ni masu yawan gaske. Kai Dr. Faisal ya jijjiga. Ko shakka babu ina ga mutanen ƙabilar ku idan aka bi diddigin zamanin baya. Daga cikin mu suka zare jiki suka yada zango a can. Murmushi kawai Dakta yi suka ci gaba da hira. Sai da lokacin tashin Dr. Ahmad yayi kafin suka yi sallama. Dr. Faisal ya fita ransa cike da jin daɗi bayan ya confirming tafiyar da Dr. Ahmad zai yi. Ya tabbata Dr. Ahmad zai tafi ne don bawa tauraron sa damar haskawa. Tabbaci yake da shi akan hasken tauraron Dr. Ahmad shine ya dasa shi hasken nasa tauraron. A jiya zuciya Dr. Ahmad ya sauke bayan fitar Dr. Faisal. Yana da sani akan cewa Dr. Faisal ya zo ne kawai don tabbatar da abin da yake ji, kuma ya tabbata hakan zai yi masa daɗi. Ba ma shi kaɗai ba, mutane da yawa ya san da cewa za su yi farin ciki da tafiyarsa. Insha Allah ya gama da ƙalubalen da yake nan. Sai kuma fargabarsa da bai san abin da zai je ya taras a inda zai nufa ba. Ko shakka babu ya tabbata ƙalubalen da zai taras a can sai ya fi na nan. Saboda wasu dalilan da yanayin zaman nan ba zai ba wa mutanen nan damar bin diddigin rayuwarsa ba. Amma a can inda zai je, duk da bai rayu a cikinsu ba, amma ya san dole ne sai an samu mutanen da za su bi diddiginsa. A jiya zuciya ya sauke, san baya san irin wa'annan tunanukan suna crossing cikin ransa, duk sai su kashe masa jiki, amma yaya zai yi? Ba shi da wata mafita face tunkarar duk wani ƙalubale da zai biyo sawunsa. Mai da hankali ya gama da takardun da suke gabansa, sannan ya miƙe. Dogo ne sosai, sannan kuma bai da kauri sai faɗi. Black suit ɗinsa da ke lanƙaye a jikin hanga, ya ɗauko ya sanya akan farar long sleeve shirt da ke jikinsa. Ya gyara necktie ɗin wuyansa. Wayar shi kawai ya ɗauka ya sanya ta aljihu, ya ɗauki keys ɗinsa da ke kan tebul. Ga dukkan alamunsa mutum ne mai tsananin tsafta, wanda ana ganin sa za a fuskanci haka, domin komai nasa tsaftsaf yake. Yanzu haka tun fara asubahi ya fito daga gida zuwa ofis, amma shigar da ke jikinsa kamar a lokacin ya saka ta zai fita. Buɗe ƙofa ya da sauri, sakatare ɗinsa da ke zaune ya miƙe. Sanar da shi ya gama da ofis, zai iya kashe komai, idan ya gama shi ma ya tafi. Cikin ladabi ya amsa, ya yi mai gidan nasa sallama. Kai tsaye lifta da za ta saukar da shi ƙasa ya hau. Ya sauka a harabar parking, inda yake ajiye mota sai ya nufa cikin nutsuwa har ya isa ga mota. Tun kafin ya ƙarasa ya danna mata key ta buɗe, ya shiga ya tada. Kai tsaye gida ya nufa. Zaune a falo wata matashi kyakkyawan mace ce, wacce a ganin ido za a iya cewa ba za ta fi 36 zuwa 38 ba, amma a zahirin gaskiya shekarunta 44. Ga dukkan alamu akwai wanda take zaman jira, ta saka mai aiki ta shirya dining. Da sallama ya shigo, tana ganin sa ta sauke ajiyar zuciya, haɗe da faɗaɗa fara'arta. Miƙewa ta nufe shi, ya saka mata murmushi shi ma. Kafin ta yi rabin isa gare shi har ya ƙaraso, yana zuwa daidai ita cike da ladabi cikin harshen Hausa ya ce, "Barka da gida mami." Ga dukkan alamu mahaifiyar shi ce. Amma a haka za a iya kiranta yayarsa, suna da ɗibin kamanni a tsakaninsu. "Barka, ka dawo lafiya?" "Lafiya ƙalau." "To alhamdulillah. Ka shiga ciki ka fito, abinci yana jiran ka." Kai ke yi mata agoshi, ta saki murmushi kafin ya juya ya tafi. A jiya zuciya ta sake saukewa. A kodayaushe ba ta samun kwanciyar hankali har sai ta ga ɗanta ya dawo daga wajen aiki cikin ƙoshin lafiya. Ko tsoron me take yi? Oho, shi ba yaro ba, ya girma ya kai ya riƙe mace, ko da sama da ɗaya ne ya kula kuma da ita. Yana shiga ya yi wanka, ya fito ya saka singlet da gajeren wando, sannan ya zura jallabiya a kai. Tana zaune tana jiran fitowarsa ya karasa gare ta. "Mami, ba na dawo ba? Ki je ki samu ki huta, ni ma yanzu zan ci abinci, ina zuwa ciki." Kai ta gyaɗa ta yi murmushi. "Gabaki ɗaya zaman ƙasar nan ya ishe ni, ina so mu koma mahaifanmu. Yau sun saka maka hannu kuwa? Ko ba su saka maka hannu ba, zuwa next month za mu tafi, ka ji ko?" Gyaɗa mata kai. "Na ji mami.
Ki daina damuwa, babu abin da zai sake faruwa. Jiya kai ta yi. Ba zan sake zuwa ƙasar nan ba, sai dai ibada ya kawo ni, amma ba zama ba. Ba zan iya zama a garin da suke. Shh, mami, na ji. Ki shiga ga nan zuwa. Juyawa ta daren da babu daɗi ta shige ciki. A jiya zuciya ya sauke yana jin tausayin mamin nasa, a wani sashen kuma soyayya ta tana daɗuwa a cikin zuciyarsa. Tsananin soyayyar da yake mamin nasa ya saka baya jin zafinta, kuma bai taɓa ƙullata ta ko tuhumarta akan rayuwar baya ba. To fa, wannan abu da ɗore kai. Me zai sa dama ɗaya ya tuhumi mahaifiyarsa ko ya ƙullace ta? Wannan abin da ɗore kai yake matuƙa, amma babu komai, za mu warware komai tare insha Allah. Juyawa ya nufi dining, an gama shirya abinci ga baki ɗaya falon ya ɗauki shiru. Ko masu aiki da suke zirga-zirga tun da ya zauna babu wacce ta wuce. Ga dukkan alamu baya son hayaniya ko wani takuri a kusa da shi, ko kuma idan yana cin abinci baya buƙatar kowa kusa da shi, cikin biyu akwai ɗaya. Cikin tsantsan nutsuwa yake cin abincin har ya kammala, ya tashi kamar ba a ci abinci a wajen ba. Domin yadda wajen yake tsaf, babu abin da ya bata banda plate da spoon ɗin da ya ci abinci da su. Plate ɗin ma zallar gefen da ya ci abincin ya ɓaci. Mamaki da al'ajabi nake, wani irin mutum ne wannan, mai masifar taka tsantsan da kiyayewa da tsananin tsafta. Tsananin tsaftarsa ba zai bari ma ya ɓata wajen da ya ci abinci ba. Yana kammalawa ya miƙe. Ɗakin sai fara zuwa ya yi brush tukunna, ya ɗakin mahaifiyarsa. A bakin gado ya same ta zaune tana waya, ganin fara'a da annashuwar da ke ɗauke a fuskarta, ya sanya ya gane da wanda take waya. Duk duniya ya san mutum ɗaya ne yake iya sanya mahaifiyarsa wannan murmushin. A jiya zuciya ya sauke ya zauna akan sofa da ke cikin ɗakin. Fuskarsa ɗauke da murmushin ganin mahaifiyarsa a wannan halin, yana sauraron maganar da suke. Bayan sun gama hirarrakinsu na rayuwar duniya, suka sako zancen dawowarsu. A nan take shaida masa har yanzu Dr. Ahmad bai samu sa hannun gwamnati na ƙasar ba. Sun isa sake shi. Nisa waye daga nasa wajen. Insha Allah a cikin satin nan komai zai kammala. Za su saka masa hannu. Zan bi ta hanyar da ta dace domin samun saka hannunsu. Kin san ba ko ina ba ne za su yarda su sake shi ta daɗi ba. Shi fa mutum ne mai tsananin basira da hikima. Ban ga laifinsa ba, amma dai ya kamata a ce yanzu sun ban mana shi. Mu ma mu ci moriyarsa. Dariyar jin daɗi momi ta yi, ta ji daɗin maganar da ya akan ɗanta. Dr. Ahmad yana gefe yana lura da yanayinta, sai murmushi take yi. Alamun nutsuwa, kwanciyar hankali take ya bayyana a tattare da ita. Hamma, zan yi waya gobe insha Allah. Yaronka ya zo ya kafe ni da ido, ina so na ji abin da ya zo da shi. Ta yi maganar ranta bai so ba, a inda take ji bata isa kwana suna magana ba. Murmushi ta yi, zai je insha Allah Hamma. Sake sallama ta sauke wayar. Ta dubi wayar ta kasa katse ta. Sunan Allah ne da ke kan wayar ta zuba wa idanu, har kiran ya yanke. A jiya zuciya ta sauke sannan ta dubi ɗanta, fuska ɗauke da murmushi. Mangana, yaya ne, ka ci abincin? Kai ya jijjiga mata, yana jin daɗin ganin ta cikin farin ciki. Mami, ba na ce miki babu komai ba? Shine kike ɗaga wa Abba hankali? Murmushi tai, abban ka yana so ka dawo, shi ya saka nake ƙara tunasan da shi. Mami, kina ganin idan na je can ɗin ma babu wani ƙalubale? Ko ina faɗe ne, kamar yadda aka samu a nan, haka ma za a samu a can ɗin. Nisawa ta yi. A can hankali na zai fi kwanciya, saboda akwai Hamma a wajen. Shi zai zame maka garkuwa kamar yadda ya kasance a gare ka tsawon lokaci, kar ka ji komai. A jiya zuciya ya sauke, haka ne mami. Ni ma a koda yaushe idan na tuna shi nakan ji duk wasu damuwa sun gushe. Ina da tabbacin samun kariya daga wajensa. Kun yi waya da shi ko kwanakin nan? Kai ya girgiza mata. A'a. Ina so dai na zo na kira shi, amma na fi so sai komai ya kammala. Idan ya ji abubuwa ba su daidaita a nan wajen ba, na san zai saka kansa cikin wasu hidindimu bayan wanda suke kansa. Amma yanzu tunda kin riga da kin sanar da shi ba a samu saka hannu ba, zan kira shi zuwa gobe. Ya kamata, abbanka na son ka sosai, shi saka zai tada hankalinsa har sai ya tabbatar ka samu sanya hannun. Murmushi yana tunanin kirki irin na Abba, wanda shi tunda yake a rayuwarsa bai taɓa cin karo da na biyansa wajen kirki ba. Sun taɓa hira da maminsa na tsawon lokaci kafin yi mata sallama ganin dare yana yi. Sai da ya ga ta kwanta ya kashe mata haske, sannan yi mata sai da safe ya fice zuwa ɗakinsa. Yana shiga ciki kamar yadda ya zama sabonsa, ya shiga tunanin duniya da abin da yake cikinta. Sai da dare ya raba kafin bacci ya ɗauke shi. Cibada na shiga gida, Baba Yusuf yana dawowa daga sallan magariba. Gaishe shi ta sanar da shi ta dawo, sannan ta shige ciki. Gabaki ɗaya gidan shiru, kowa ya shiga sallah. Kai tsaye ta haura sama ɗakin umminta ta wuce, ta sanar da ita dawowarta, sannan ta shiga ɗakinta. Wanka ta saka doguwar riga wacce bata kai idon sawunta ba. Bata ƙarasa haccin ƙasa ba. Dogon hijabinta ta sanya ta yi sallah, sannan ta sake duba mahaifiyarta. Ba ta nan, ta sako ƙasa domin ta fi tunanin tana ƙasan ita ma.
Kicin ta nufa, a nan ta same ta tana ƙoƙarin ɗaura abinci. Sanda aiki, Ummi. Kadda sai yanzu a ɗaura abinci, amma yayi dare. Sai yanzu Aisha, baki ne wallahi, kuma dakta ba zai dawo da wuri ba. Yayin ku duka ba sa gida, daga ni sai maman ku da Hamida. Idan cikin mu ne zalla kuma kin san abincin sai a hankali. Jije ka kai ciwa da tai. Ki je ki zauna kawai, to bari na yi. Me za a ɗora? A'a, ki ma yanzu kika dawo daga makaranta. Kin gaji, ki je ki huta. Kawai ki faɗa min me za a yi, Ummi, sai na ɗora. Ta san halin Cibaɗo, ba za ta bari ta yi aikin ba, saboda haka ta saka mata. Tuwon sai miyar egusi dakta ya ce a yi. Bari na turo miki Hamida ta taimaka miki. Da kai ta amsa ta shiga aiki. Faɗin Ummi ta wuce, ta sanar da ita akan ta je ta taya 'yar uwarta aiki, sannan ta koma ɗaki. Miƙewa Buɗe da ta fita zuwa kicin, a lokacin Cibaɗa har ta ɗora tafasasshen ruwa da ta ɗebo daga famfon kicin ɗin da ke jone da wata hita. A lokacin Buɗe ta shigo, tana tambayar 'yar uwarta ta me za ta taya ta. Da ke ta san in har dai Cibaɗa za ta yi girki, to kuma waye sai dai ya dawo mataimaki. Nuna mata ta yi abin da za ta yi mata, cikin ƙanƙanin lokaci suka kammala. A daidai suka jera sannan suka haura sama, kowace ta shiga ta yi sallah, kafin suka sako da iyayensu mata domin cin abincin. Abdullahi ne ya shigo, dawowarsa daga masallaci kenan. Ganin su zaune ya saka shi ma ya nemi waje ya zauna. Dama cikinsa ya rarrake. Yau fushi yake yi an ƙi masa abinci da wuri, kaf gidan ya fi su ci. Shi sau huɗu yake cin abinci kullum a rana. Ƙunƙuni yake yi akan wai an gama abinci har an yi zaman ci ba a gayyace shi ba. Murmushi Ummi ta yi. Sorry ka ɗan Abba. Ka san ai dole za mu nemi ka kafin a fara kaiwa abinci baki. Kawai ya ce, don bai ga alamun hakan ba, ya saka tuwo ya fara ci. Saboda santi ko magana baya yi. Buɗe ce ta dubi Cibaɗo, "Cibaɗo, ke kam kin ji daɗi wallahi. Mijinki ya huta har inda ta fannin girki ne." Harara Momi ta watsa mata da kai ta yi cika ranta. Tsabar rashin zuciya, ke kam ai naki mijin bai ji daɗi ba, tun daga shi kin ki tsayawa ki koyi girkin. Baɗi ko a jikinta ta ce, "Karatu na ya fi min koyon girki, ba zan iya haɗa abu biyu lokaci guda ba." A kwana a tashi zaki haɗa uku ko huɗu idan ta kama. Ga aiki, ga aikin gida, ga kuma reno. Ta bai baki Baɗi ta yi, ba ta sake cewa komai ba a fili, amma a cikin ranta tana faɗin wanda za ta aura yana da kuɗi, ba ta da buƙatar sai ta iya komai. Abdullahi bai samu damar yin magana ba sai da ya gama sannan ya dubi Cibaɗo. "Addana, Allah ya miki albarka. Kaf gidan nan ke kaɗai ke tausayin bayan Allah. Idan ba kenan zaman yunwa muke yi." Kai Momi ta jijjiga, "Allah ya kai mu gobe za ka yi zaman yunwa da gaske." Dariya Ummi ta yi. "Ki ma dai da kika biye shi kin san halinsa. Ai shi duk wanda zai sanya ya ji cikinsa ya ɗauka shine abokin shirinsa. Allah ya sa ka auri wacce bata iya abinci ba mu ga yadda za ka yi." Cewa Boddi. Dariya Momi ta yi. Sabewa zai yi tsaf. Wannan jikin duk sai ya sassaƙe. Allah ya sauƙa na aure irin ki wacce bata iya abinci ba, kuma na aura zan kawo ta gidan addana ta koya mata. Hazaka Buɗe ta yi miƙe za ta kai masa duka, Ummi ta tsare ta. "A'a, kinga, ki fa kika fara tsokanar sa, kin san kuma zai rama. Don haka ƙyale shi ya ji da haushin yunwa da ya ji, saboda zai sauke a kanki." Kuma wata ta zauna tana kwafa. A falon suka zauna suna hira har zuwa dawowa Abu daga asibitinsa. Bayan ya ci abinci wadda ta bashi ɗaki. Ta yi masa bayanin yanayin jikin patient da suka yi wa aiki. Jijjiga kai yayi, sannan ya sake gwada mata yadda za ta kula da patient ɗin sosai, kafin ta yi masa sai da safe ta fice. Washe gari Buɗe har dare sosai ta kai a asibiti saboda patient guda biyu da suke ƙarƙashin kulawarta. Bata dawo gida da wuri ba. Saboda haka aikin da take duk daren Alhamis na washe garin haɗuwar da suke a gidan bata samu ta yi ba. Sai dai ta ƙudurta da sassafe za ta fita ta duba patient, ta yi masa abin da ya kamata ta dawo saboda aiki. Hakan aka yi kuwa, da sassafe ta fice zuwa wajen patient ta duba su, sannan ta dawo ta shiga kicin. Jin isowar yayinsu ya saka ta bar aikin da take yi ta fita domin su gaisa. Babban yayinsu ne ya fara isowa shi da matarsa da yaransa guda ɗaya, wanda aka saka masa sunan Abba. Suna kiransa da Afif. Ba su kai ga idan gaisawa ba, kunnen ta suka jiyo mata sallama. Da irin murya mai kamar wadda ta jira nan a wayar abbansu, da aka kira shi ranar ta amsa. Yake wa babban yayinsa ya cike da mamakin ganin wanda ya sallama ya isa gare shi yana faɗin, "Naro?" Suna bin bakin abbansu wasu lokuta. "Saukai yaushe?" Ƙarasuwa ciki yayi, fuskarsa ɗauke da fara'a. "Jiya da daddare na iso." "Kai, masha Allah, na ji daɗin ganin ka wallahi. Ai na zaton can sun riƙe ka kenan. Kullum cikin waya kake zaka dawo amma shiru." "To ya zan yi da faɗan da ya fi ƙarfin ka? Ina Abba?" "Abba ina jin ya fita, amma ban da tabbaci, saboda ni ma yanzu isowa ta." Ƙarasuwa suka yi suka zauna, babban yayansu ya dubi Cibaɗu. "Ki shiga ciki kira su Ummi." Da sauri ta miƙe yayin da Naro ya bi ta da kallo yana nazaranta. Sanarwar da su Ummi isowar baƙo ta yi, ba tare ta san waye ba.
Duk da ta so ta gane kamar ta san shi a shekarun yarintarta. Dawowa ta ce suna zuwa. Aisha ko Hamida? Naro ya tambaya yana ƙare mata kallo. Tsoro ne ya rufe ta, kasa daga idanuwan ta da rugo wajen, domin tana tunanin kamar zai iya gane cewa ita ce ta amsa wayar mahaifinsu ba tare ta gaishe shi ba. Aisha ce mana, wai ba gane ta ba? Eh, ai na zaton Hamida ce da ta daga waya ba ta yi gaisuwa ba. Ranar na kira waya Abba Hamida ta ɗauka. Na ta ko Aisha ce. Dukansu dai gaisuwar na yi masa nauyi. Da sauri ta ce ina wuni, cikin zolaya ya ce ba na so tunda sai da na roƙa. Dan Allah ka yi haƙuri, na kuna magana da Hamma Mujahid ne. Ba na so na saka muku baki. Murmushi mai sauti. To na ji ya wuce, ya makaranta? Bata kai ga amsawa ba Ummi ta sako, tana ganin sa da faɗaɗa fara'arta. A'a, ashe babban baƙo ne, sau kai yaushe? Shi ma murmushin yake. Jiya da daddare Ummi. Shi ne baka huta baka fito daga isowar ka? Wallahi Ummi ina so na ga Abba. Gashi abban ku ya fita. Sai dai ina tunanin ba zai daɗe ba, saboda yau Friday. Babu komai. Ai gashi na zo a sa'a na sami injiniya Mujahid. Ummi ta duba Hamma Mujahid wanda ba su kai ga gaisawa ba tukunna, bata ma san da zuwansa ba. Matar ce ta fara gaishe ta, ta jawo hannun Afif tana amsawa cike da fara'a. Sannan Hamma Mujahid ya gaishe ta, sai da ta kauda kanta gefe sannan ta amsa. Da yana ruye. Mujahid ko shi da ya saba da kunyar da Ummi ke gwadawa a kansa, ya sa bai damu ba, ido ba su waɗo. Aisha, yau babu abin taɓa baki ne? Ko da yaushe kafin mu zo yake tanadin mata, amma yau shiru. Murmushi tai. Amma na je asibiti yanzu dawowa ta akwai patient da suke ƙarƙashin kulawa ta. Jiya ban dawo ba sai dare. Hamida ba ta gidan ne? Hamma Mujahid ya tambaya. Sai a lokacin Naro ya sake magana. Ni ma ina so na tambayi wajenta domin ban ganta ba. Sai a lokacin ta saci kallonsa, domin ɗazu kallon fisha kawai ta yi masa. Ta yi ajiyar zuciya ta sauke, ya ce sunan da Abba yake kiransa Naro, wato kyakkyawa, domin kyakkyawan Bafulatani ne na gaske. Ana ganin kyawun yayinta, sai dai shi wannan gabaki ɗaya ya zarce su. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, Hamida ta tafi makaranta, amma ina jin ba za ta wuce wani ba za ta dawo. Jin haka ya sa Hamma Mujahid ya dubi matarsa, ki je ki taya ta aiki. Miƙewa ta yi a lokacin da Mummy take saukowa, Ciba da ta jiyo ta tana kiran sunan bakon cike da fara'a. Mata Hamma Mujahid tana biye da ita a baya, suka shiga kicin. Ya ɗauke su tsawon lokaci suna aiki, har yayin su na biye iso da matarsa, shi ma ɗauke da ciki, da ke su ba jima da yin auren su ba. Ta so shiga wajen su Cibaɗo, domin anan za ta fi sakewa, su Ummi suka ce ta zauna ta huta, da ke tana ɗan laulayi sama-sama. Sai ƙarfe 12 kafin suka fara kammalawa suna fitowa da shi. Kafin sun ƙarasa aikin gabaki ɗaya Hamida ta dawo. Ɗaya bayan ɗaya ta bi su tana gaishe su cike da fara'a. Murmushi na roye yana kallon ta. A zuciya yana faɗa lalle Hamida ta girma, wato ashe tana gaisuwa sosai, a waya ne kawai bata ji ta gaishe shi ba. Maganar Mummy ce ta katse masa tunanin da ya faɗa. Hamida, wato kiran tsaye ba za ki zauna lectures ɗin yamma ba ko? Wai me ke damin ki? Cike da halin rashin damuwa Hamida ta ce, babu komai, amma yau kan ba zan iya zama ba. Kowa yana gida ni ce zan zauna a makaranta? Tabbas bai kamata ki zauna a makaranta ba. Ya kamata ki dawo a yi da ki. Juyawa ta fuska cike da murmushi tana kallon mai maganar. Karo na farko yau ta sami mai goyon bayan ta a gidansu. Murmushin shi ma yake binta da shi da kallo mai cike da burgewa. Kun ji ko? To ku bani na shakata ni ma a cikin ɗan uwana. Fitowar Cibaɗi kenan da katon tire ɗauke da samosa da spring rolls. Tsakiyarsu ta kai ta ajiye, Adda Zaliha mata Hamma Mujahid ta fito ɗauke da tire na meat pie a hannunta. Sannan ku da aiki Ummi, ta faɗi tana kallon Adda Zaliha. Sun da kai ƙasa ta yi. Ai Ummi ni taya ta kawai ma na yi, amma ita ce ta yi aikin gaba ɗaya. Kar ki damu, ita ma Ummin ta san ta yi kawai kika yi. Dan dama ita ci ba da ƙa'idar aiki da ita ta yi za ki dawo. Cewar Hamida. Haɗe gidan sama da ƙasa ci ba da ta yi. Boɗi, ban hana ki ce min ci baɗin nan ba? Ni ma fa boɗi kike ce min ko kin manta? Ban manta ba, amma ai at least kin san menene ma'anar boɗin ko. Amma ni fa, ke ma kin san ma'anarsa ai. Sanin ma'anarsa daban ma'anarsa a kaina daban. Ni dai ba zan yi cece ku ce da ke ba, tunda kin gama snacks da wuri, ko me kika ce haka za a yi. Hararar ta Mumi ta yi, eh, ai kika cin kawai kika iya, amma ban da aiki. Gaskiya Mumi ya kamata a koya wa Hamida aiki. A ce ita sai dai ta yi bata iya aiki ba, Hamma Mujahid ya faɗi. Abin da nake ta fama a kai kenan Hamma. Amma gidanka zan turo ta idan an yi hutu. Don Allah ku daina aikin komai. Ita ce za ta yi komai a gidan. Hakan za a yi Mumi. Ana fara hutu ki turo ta. A'a fa, don Allah ku barta da wanne za ta ji. Da karatu ko da girki, ciwon Naro. Kallonsa ci ba da ta yi, ta saki murmushi. Ita dai kawai ta tsinci kanta lokaci guda ta ji yana burge ta.
Yau gidan ya cika da matuƙar farin ciki, wasa da annashuwa kawai suke yi. Kiran sallah azhar ya sa mazan suka fita, matan kuma suka koma ciki domin yin sallah. Mata Hamma Mujahid ɗakin Momi ta shiga domin akwai kunya sosai tsakaninta da Ummi. Cibado kuma da matar Hamma Zaid suka wuce ɗakinta. Sun idar da sallah suna zaune Ummi ta leko. Aisha, ai shirin ɗaura abinci ko? Rana ta fara yi. To Ummi, ga munan fitowa, ta faɗa tana miƙewa. Ta niɗe sallah yadda suke sallah sannan suka fito. Mazan suka samu a falo Hassan dawo, kicin suka nufa kai tsaye. Lokacin bi na rana, lokacin dawowa Abba yayi. Abin da ba zai ɗauki lokaci ba suka haɗa, sannan suka fito falo aka jere a dining. Kallon Cibaɗo ya cike da tausayawa. Aisha, ki ba kya hutawa ne? Yanzu kina gama aiki ga cikin shiga wani. Murmushi kawai ta yi ta cigaba da aikinta. Yau ta tsinci kanta a wani irin yanayi. Sai dai ta alakanta hakan da taruwar ƴan uwan nata. Sai dai abin mamaki shine takan shiga farin ciki a duk ranar da suka taru, amma ba irin wannan farin cikin ba. Wannan farin cikin na daban ne wanda bata san dalilinsa ba. Sama ta tana kammalawa ta shiga wanka, ta shirya cikin doguwar riga a baya, ta sako ƙasa. A zaune ta samu abbansu cikin yaran sai fara'a yake yi suna hira. Sannan da dawowa ta yi masa, ya dube ta cike da kulawa. Cibado, kin je asibiti kin duba patient ɗinki dai ko? Eh, na je Abba, amma zuwa yamma zan sake zuwa na duba yanayinsu. To babu laifi. Amma ki bari sai bayan isha'i saboda dare tsawon lokaci ne, idan yamma kika je lokacin da ba a duba su zai yi tsayi. To, ta amsa sannan ya miƙa mata jakarsa. Akwai fayil a ciki naki ne, zaki nazari a kansa na wani lokaci, zan yi miki bayani. Cike da girmamawa ta amshi bag ɗin, ta ɗauki fayil mai lambar da ya sanar mata, sannan ta kai ɗaki ta ajiye masa bag ɗin, ta dawo cikin ‘yan uwan nata. Gabaki ɗayansu suna zaune, sallah kawai ke fitar da su. Abu ne ma bayan yayi la'asar ya fice saboda akwai patient a asibitinsa wanda shine ya kamata ya duba su da kansa. Ana magariba Cibaɗa ta fara shirin tafiya asibiti bisa umarnin mahaifinta. Mayafin abayar da ke jikinta kawai ta yafa, ta sanya takalmi, wayar ta kawai ta ɗauka ta fito. Sallama ta yi masa za ta fice. Na ganin za ta fita da daddare ita ɗaya. Tsere ita yi ta hanyar kiran sunanta. Aisha. Cak ta tsaya tana jin bugun zuciyarta na sauyawa. Ina za ki je ke ɗaya wannan daren? Murmushi ta kanta yana ƙasa. Ba ni ɗaya ba ce, Baba Yusufa ne zai kai ni, idan na gama ya dawo da ni. Duk da hakan Aisha, bari na kai ki, idan kin gama sai mu dawo. Kanta yana ƙasa amma ta ji daɗin kaitin da ya ce zai yi, shi ya saka babu musu ta amsa masa. Ya matsa gefen hanya ya wuce. Ya juyo bayan ya kai ƙofa, kallon Hamida yi. Hamida, ba za ki ji ba mu je ga baki ɗaya mu dawo? Miƙewa ta yi da ke ita ba ta wuce ta yi, ta ɗauko hijab ɗinta suka fita. Naro da Hamida cikin mota suka ɗinke da hira. Da ke dama dukan surutattu ne. Cibaɗa sai dai ta yi murmushi kawai tana sauraron su. Idan ta kama ta tofa sai ta faɗi abin da ba za a rasa ba. Ita ga baki ɗaya kunyarsa take ji, ta kasa sakewa da shi. Kwatancen asibitin ta yi masa, da ke ya daɗe baya ƙasar. Har bakin asibitin ya kai ta ya ja ya tsaya, buɗe ƙofar ta yi, ganin suna zaune saka ta juya gare su. Mu shiga tare, ba daɗewa zan yi ba. Yanzu za mu fito insha Allah. To mu je kawai, ya faɗi suka fito tare. Tun daga wajen asibitin yake yaban kyawu da tsaruwarsa suka ƙarasa ɗin da za su je. Ƙarfe 8:30 Abba ya dawo, zama ya cikin yaransa suna taɓa hira. Ummi ta sanar da shi Naro ya tafi kai Cibaɗa asibiti, zai dawo da ita. Canja fuska Abba yi, amma babu wanda ya lura da hakan. Dakewa ya ce, Baɗufa, na ji babu motsinta, ko tana karatu ne? A'a, duk tare suka fita, za su raka Aisha su dawo. Abba ya saki fuska jin tare da Hamida suka fita. Na kasa gane nufin Abba, shin fita da Cibaɗa ne da yi baya so ko fita da yaran? Amma dai da aka ce Hamida ya saki fuska. To kinan babu laifi idan duka su biyun ya fita da su, ko kuma ita Hamida ce ya dace ya fita da ita? A cikin kusancin wannan saurayi da wacce ce baya so. To wannan abin da ya daure kai yake. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, anan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 5. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida.